Barkanmu da wannan lokaci, sunana Rukayya Naja'id, ga wasu daga cikin muhimman kanun labaranmu na wannan mako. Gwamnatin tarayya ta Najeriya ta bayyana cewa ba za ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarki nan take ba, duk da cewa tana da burin kawo ƙarshen tallafin wutar lantarki nan da shekarar 2027. Wannan matsaya ta fito ne daga jami'an gwamnati da ke kula da ɓangaren makamashi yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan gyaran tsarin wutar lantarki. Tallafin wutar lantarki shine kuɗin da gwamnati ke biya domin rage kuɗin da masu amfani da wuta ke biya. Kamfanonin samar da wutar suna sayar da wutar a farashi mai sauƙi. Gwamnati ce ke cike gurbin kuɗin domin kada farashin ya yi tsada ga jama'a. Idan muka duba kan zaɓen jihar Osun kuwa, Sufeto Janar na 'yan sanda Olatunji Ridwan Disu ya tura Samuel Irele Otoifo zuwa jihar Osun a matsayin kwamishinan 'yan sanda mai kula da harkokin zaɓe. Babban aikin shi shine tsarawa da jagorantar dukkan shirye-shiryen tsaro kafin zaɓe, ranar zaɓe da kuma bayan kammala zaɓe. Haka kuma zai yi aiki tare da sauran hukumomin tsaro domin kare masu kada kuri'a, jami'an zaɓe ta INEC da kuma masu sa ido da kuma kayayyakin aikin zaɓe. Idan muka leƙa fagen nishaɗi kuwa, za mu kawo muku labarin da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, wato labarin Peller da Jarvis. Lauya Stella Justice ta yi ƙarin haske kan raɗe-raɗin da suka biyo bayan auren kotu da ficaccen ɗan TikTok na Najeriya wato Peller ya yi da matarsa Jarvis. A cewar lauyar, yin aure ƙarƙashin dokar aure ta Najeriya ba yana nufin cewa mata za ta mallaki dukiyar mijinta kai tsaye ba. Ta bayyana cewa mutane da dama sun yi kuskuren fahimtar dokan, inda suke zargin cewa duk namijin da ya yi auren kotu zai rasa dukiyarsa idan auren ya mutu. Sai dai Stella Justice ta ce wannan ba gaskiya ba ne. Ta ce dokar aure ba ta bai wa mace ikon mallakar dukiyar mijinta kai tsaye saboda an yi aure ba. A halin yanzu batun auren Peller da Jarvis na ci gaba da jan hankalin jama'a a kafafen sada zumunta, inda ake ta musayar ra'ayoyi kan dokokin aure da rabon dukiya tsakanin ma'aurata. A fagen wasanni kuwa, a gasar Commonwealth Games na shekarar 2026, 'yan wasan Najeriya sun ci gaba da neman lambobin yabo a fannoni daban-daban, musamman guje-guje, kokuwa da ɗaga nauyi. A ƙwallon ƙafa na Turai kuwa, ƙungiyoyi na ci gaba da shirye-shiryen sabon gasar wasa, inda ake gudanar da wasannin sada zumunta tare da kammala cinikin sababbin 'yan wasa.